Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Za mu ci gaba da gabatar muku da shirye-shirye, musamman wannan shiri da muke taɓa batutuwan da suka shafi arewacin Najeriya, ake kallon da da yanzu da kuma tunanin me gaba za ta haifar. Sunana Aryan Musa Lere, wanda zan jagoranci gabatar da shirin. Masu iya magana kan ce an daɗe ana ruwa fa ƙasa na shanyewa, domin akwai abubuwa da suka daɗe suna damun mutane a arewacin Najeriya. Idan aka yi la'akari da maganar zamantakewa, shi ko in ce ita za mu fara ɗaukowa, saboda gaskiyar magana ana samun matsaloli nan da can. Wasu lokuta sai a rasa ina gizo ke saƙar. Matsalar ta iyaye ce, ko ta al'ummar gari ce, ko kuma na shugabanni ne, wato waɗanda Allah ya ɗauki alhakin shugabanci ko jagorancin mu ɗora a kansu. To waɗannan abubuwa su muke so mu kalla, ba don komai ba sai don wato a gudu tare a tsira tare. Akwai abubuwa da dama. Za mu kalli batun da ya shafi wato nauyin da ke kan iyaye, ko kuma idan Allah ya baka wata dama ka zo ka ɗauke da matsayin ma'aikaci, to sai ka ga ƙila kamar ka saye ni ne. To ba ma wannan ba, wasu za ka ga idan ka kalli yadda ake ɗaukan yara ake kai su aikatau, wasu iyayen da kansu suke badawa iyaye mata idan suka tuntuɓi mazansu. Wasu sai ka ji namijin daga baya idan yaro ya shiga wani halin ƙaƙanika ya ce shi bai ma san an tafi da yaron ba ko yarinyar. Wasu kuma ibtila'i ke faɗowa, ƙila an yi ambaliyar ruwa ya cinye musu wurare, dama ba ƙarfi gare su ba, aka canza wuri, daga nan kuma sai a fara faɗi tashi, ya za a yi a rayu. To daga nan sai ga ana tura yara gidan aikatau da sauransu. Wasu kuma wannan matsalar ce ta 'yan bindiga ta raba su da zaman yankunansu, suka je suka jibge a sansanin 'yan gudun hijira. Daga nan sai masu hannu da shuni ko masu hali su zo su dinga ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya don su yi musu aiki, sai ka ga abubuwa na canzawa. Muna tare da Hajiya Fatsuma Musa Magaji, mun saba tattaunawa da ita a rediyo da talabijin. Sai ce Hajiya, barkanmu da sake kasancewa.
To, assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu.
Madalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajiya, za mu fara ne da batun yara da ake kai su aikatau. Wasu za a kai su ne iyayen da kansu, ko ba za su iya sauke nauyin su ba ne yasa suke ɗauka su kai su don su ma su zama musu wata haja ta neman kuɗi. Wasu kuma matsala ke sa su bar inda suke, da sun bar inda suke sai su zama kuma ba su da yadda za su yi, sai ga yaran na tafiya aikatau. Amma kuma wasu da yawa daga ciki, kawai ce kaso 90 cikin 100 na waɗanda suke ɗaukan irin waɗannan yaran, za ki ga gaskiyar magana ba ma aikin kaɗai suke musu ba, akwai nau'i na azabtarwa a ciki. To ba san me za ki fara cewa ba a daidai wannan gabar dangane da yara su tsinci kansu a matsayin 'yan aiki a gidajen masu kuɗi ko masu hannu da shuni, gidajen da ba nasu ba.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, alhamdulillahi. Da farko, ‘ya'ya
Na'am.
nauyi ne, hakki ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe ka a matsayinka na mahaifi, ya zaɓe ki a matsayinki na mahaifiya. Sai Allah ya ce da wane da wace za ku haifi wane da wane da wane da wane. Ku ne na baku amanan wa'annan bayin nawa da za ku kula da su.
Na'am.
Duk wani abu da Allah ya halitta, Allah ya san da shi, Allah ya san da zaman shi. Kuma kamar da malamai suke gaya mana cewa ranar gobe kiyama, insha Allahu, dukkan mu makiyaya ne, kuma Allah sai ya tambaye mu yadda aka yi muka yi wannan kiwon.
Na'am.
Na farko kenan. So dole there needs to be awareness, wato faɗakarwa na ma iyaye ma su san cewa da kai ɗin ka zama kai ne mahaifi, da wace ta zama ita ce mahaifiya, to Allah ne ya zaɓe ku. Malam Rayyan, akwai mazajen da har suka zo har suka bar duniya suna da arzikin, suna da lafiyan, suna da kuɗin, amma Allah bai zaɓe su a matsayin za su haihu ba. Akwai mata ko a tarihin annaba da tarihin sahabbai, akwai matan da haka da mazan ma haka Allah ya su ba su haihu ba. Ma'ana duk wanda ya samu kanshi a matsayin shi na mahaifi ko mahaifiya, to ya san cewa Allah ne da kansa ya baka wannan riƙon, ya ce ga wannan amana ka riƙe min.
Misali zan baka, yanzu kai a matsayinka na ma'aikaci, idan ka shigo ofis kana da aikin da za ka yi, duties ɗinka da aka yi maka assigning ka yi su. Idan ka yi da kyau, ƙarshen wata inda idan Allah ko sati, it depends, za a biya ka hakkinka. Idan kuma baka yi da kyau ba, har akwai wasu punishments ɗin da za a yi maka. Idan ma ka yi da kyau sosai, har kana samun su promotions, incentives da dai wasu abubuwa da za su yi motivating ɗinka misali. To ina ga Allah da ya ce na ba ku 'ya'yan nan amana ku riƙe su. To duk wanda yake da wannan ilimin na cewa wa'annan 'ya'yan fa ba wai possession ba ne, ba wai dukiya ba ne, ba wai mallaki ba ne, bambancin kenan. Da yawa iyaye gani suke ai 'ya'ya mallakin su ne, so za su iya yin abin da suka ga dama. Na gode. Gani suke, ina fara da iyaye ne tukuna kafin mu dawo kan asalin tambayan da kai min na masu riƙe su. Idan kasancewa wannan ba possession ba ne, wannan hakki ne, kiwo ne wanda mai kowa mai komai mai duka ya baka ka riƙe.
Ba mallakin
Wallahi Malam Rayyan, tun wajen haihuwansu za ka yi takatsantsan. Tun wajen haihuwansu za ka yi takatsantsan. Lafiyarsu, neman iliminsu, sai kuma aka yi guiding ɗinmu a yadda za mu yi da su, sai aka ce tarbiyyansu a wuyanmu yake. Shi uba aka bashi hakkokinsa ne ya je nemo abinci, sha, muhalli da sauransu. Ita uwa aka bata nata hakki, tarbiyya, waye da sauransu. Wanda idan aka samu matsala in either of the two, a kowane ɗaya aka samu matsala, mishkila ko daga wurin uba ko aka samu matsala daga wajen uwa, to dole ne ba za a ga daidai ba. Amma idan muka yi iya ƙoƙari muka sauke wannan haƙƙi da Allah ya ɗora mana, sai ka ga abubuwa suna tafiya masha Allah, barakallah. So matsala na farko shine yadda ma muka ɗauki 'ya'yan, mun ɗauke su ne a matsayin mallakinmu, za mu tattara su kawai mu jefa su a nan ko mu aje su a nan. Amma da mun san cewa haƙƙi ne Allah ya zaɓe ka ya ce wane riƙe mun wa'annan in riƙe su. Yau idan ka duba ko mai kiwon shanu irin Fulani nan, wancan za ka ga wata ba ma nasu ba ne. An ba su ne su yi wannan kiwon. Sai ka tarar da yadda suke riƙe da wa'annan kiwon, kaga sun bi su sun kwana daji da sauransu, ana ba su abinci da sauransu, har lokacin yi a zo a karɓa a yaye da dai sauransu. To ina ga kai mahaifi, wannan kenan. Saboda haka tun daga nan ana samun matsala. Ya kamata iyaye, there should be much of awareness, su gane cewa wa'annan 'ya'ya da Allah ya ba mu, ya ba mu ne kiwo, ma'ana mu yi kiwon su har zuwa wani matsayin da su ma in suka kai kiwon zai dawo kuma su suke ma iyaye da sauransu. Wannan kenan. Ka lissafo maganan dalilin da yasa ake samun har yara su shiga wannan aiki da muke.
Hajiya, kafin ki je nan, kin yi wata magana, kin san mu 'yan jarida akwai abin da muke cewa follow up questions. Akwai magana da in kai kila sai mu ji muna da buƙatar mu ƙara tambaya akan ta kafin mu je waɗanda suke riƙe su. Kin yi magana cewa idan mutum ya san cewa 'ya'ya fa ba mallaki ba ne, kiwo Allah ya bashi, to tun a wajen haihuwa zai taka tsantsan. Kina nufin yanzu bai kamata kila ce kawai ina ɗan hannu baka hannu ƙwarya na ba, in je in yi ta zuba 'ya'ya, kila duk shekara sai matata ta haihu, ina ciki da falo da sauransu, da an taɓa ni sai ce ai Allah ne ya kawo.
To alhamdulillah, da na so in ɗauko wannan as part of solutions ɗin da zan bayar a ƙarshe, amma bai ɓaci ba. Tunda ka yi tambaya, bari mu yi magana. Malam Rayyan, kowa ya sani a yanzu wannan da nake maka magana, ba sai na faɗi waye shugaban ƙasa ba da gwamnatin da ake ciki. Nawa ne kwanon shinkafa? Nawa ne kwalban mai misali? Nawa ne kwanon masara? Nawa ne kwanon kaza, kwanon kaza, kwanon kaza na abinci?
Nawa ne kuɗin makaranta?
Sa'annan kuma nawa ne kuɗin makaranta? Sa'annan kuma kwanon shinkafan na misali, kwanon masara misalin, kwanon dawa guda nawa ne zai ɗauke ka ka ciyar da, let's say, 'ya'ya biyu ko uku ko huɗu, ballantana fiye? Sa'annan yaya maganan source of income, yaya samun da kake yi, hanyar da kake samu yaya yake? Wannan kaɗai idan aka bar mutum da shi, idan mai amfani da hankali da basira ne. Sa'annan bari in danganta shi da maganan kiwon nan da Allah ya baka. Ya ce Allah subhanahu wata'ala ya ce kai zaka ciyar da wannan ɗa, kai zaka tufatar da shi, kai zaka yi masa makaranta, kai zaka bashi muhalli. Sai ka duba ka ga cewa to gashi samun naka bai da yawa. Duk mai hankali ya san cewa tun wajen yadda za ma ka kawo yaran duniya za ka yi taka tsantsan. Ba maganan ka ce ka zubo su sannan ka ce baka san yadda za ka yi da su ba, saboda gobe idan ka je wajen Allah me za ka ce mishi?
Sun ce 'ya'ya arziki ne.
‘Ya'ya arziki ne idan ka ba su tarbiyya. Ba
Tarbiyya.
Ina gori ba, yau ‘ya'yan da suka ɗauki bindiga suna tare hanya, Suna biyo mu har gidajenmu, suna yanka mutane su yi recording su duba a TV. Aljanu ne? Ba 'ya'yan wasu ba ne? Tsakani da Allah, wannan mahaifi zai alfahari da wannan ɗa?
Ya nuna ce ɗan sa ne.
Sarkin garinsu zai alfahari da wannan ɗa? Ina ga fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallama, ɗan da an san cewa ya kashe wani, kuma Allah ya gaya mana hukuncin wanda ya kashe rai. Waye zai alfahari da irin wannan abun? Saboda haka ya rage tunaninmu. Malam Rayyan, ka ɗauko wannan zancen, bari in kawo wani misali wanda na so in aje shi daga baya, bari in ɗauko tunda muna maganar 'ya'yan. Abun takaici, abun baƙin ciki. Malam Rayyan, an yi commercializing ɗin, how do I put it, the three lettered words ɗin da bai kamata a ce, abin da ya kamata ya zama abu ne da ake yin shi na ma'aurata a ɗaki an rufe. Yau idan ka je talla a kasuwa, maganin kaza na maza, maganin kaza na mata, za a yi shi a Hausa a bayyane a kan speaker.
Batsa dai kawai ba kunya.
Batsa kawai ba kunya, wai ana tallan magani. Malam Rayyan, idan kana kallon TV, ordinary TV wannan kana kallo kawai sai ka ga an fito ana maka talla wai a sunan Islamic medicine. Astagfirullah, amma sai ka ji mutum ya fito maka da batsa, yana maka maganan mu'amala na aure da Hausa. Yara ƙanana suna ji. Wannan kenan. Hatta rediyo wannan, rediyo wannan idan ka kunna, after every 30 minutes program, tallan magani ne zai zo maka, za a fara maka maganan kaza da kaza da kaza. Mu kenan ba mu da wani aiki sai dai a fito ana tallan ya za a yi an iya koya ma mutane da magani da za su sha su zama very reproductive, su haifi 'ya'ya. An manta ba a gaya musu cewa to ga results ɗin wannan abun, mace za ta yi ciki kuma za ta haihu, kuma idan ta haihu akwai ci, akwai sha, akwai maganan makaranta, akwai maganan ilimi, akwai maganan tarbiyya, akwai maganan lafiya. Malam Rayyan, kaga maganan tarbiyyan nan, wallahi ɗa har ki aurar da shi namiji, kina kan maganan tarbiyyarsa.
Sosai.
Ya mace har ki aurar da ita har ta haifi nata 'ya'ya, kina kan maganan tarbiyya. As a parent, wallahi maganan tarbiyya 24 hours ne, 7 days a week ne, 365 days a shekara ne, lifetime ne, ba a ritaya. Idan kika mutu kuma wannan tarbiyyan da kika ba su shine su ma za su ba 'ya'yansu. Wannan legacy ya ringa bi kenan generation to generation, kuma ranar gobe kiyama za a tambaye ki ya kika kiwata su. Tsaban fa yadda aka kwadaitar da mu iyaye, ana gaya mana, malamai suna gaya mana, duk uban da ya samu, ana nufin iyaye, suka tarbiyyar da 'ya'yansu mata, wasu malamai sun ce huɗu, wasu sun ce uku, wasu sun ce biyu ma, in dai har ka aurar da su lafiya suka je gidajen mazajen auren su, an yi mana alkawarin aljanna. Tsaban yadda aka san yadda
ƙarfin tarbiyya yake da wahala
yake. To duk idan kana da wannan ilimin tun wurin zubo su duniya, zaka ce to ya Allah, ka bani ikon yadda zan yi da su, ka dafa min, za ka yi taka tsantsan. Kamar magana ne na lafiya, dole abin da zaka ci in ka san zai maka illa ba za ka ci shi ba, za ka haƙura, za ka bari. To haka maganan 'ya'ya. So idan muka duba wa'annan 'ya'ya yawanci da ake samun matsala na ka gansu a aikatau har ana musu irin wannan musgunawan, 'ya'ya ne marasa galihu, 'ya'ya ne wanda ba a san yadda za a yi da su ba, tsaban sun yi yawa a gidan, 'ya'ya ne wanda kuma tsaban talauci da fitina da bala'i, irin kamar yadda ka ba da misalin irin gudun hijira, a'a, sabida flood, sabida magana na bandit, sabida maganar Boko Haram da dai sauransu, ba a san yadda za a yi da 'ya'yan nan ba. Ana cikin wani hali ne na abun a tausaya. Don tsakani da Allah ba za mu ɗaura duka blame ɗin a jikin mutane ba. Malam Rayyan, akwai mazan da zaka ga suna da 'ya'ya 20, 30, 40, wallahi suna ciyar da su lafiya lau. Suna nan suna yi. Akwai mace da zaka ga 'ya'yanta 10, 10, 10, masha Allah, kowanne tana bashi tarbiyya, kowanne hankalinta yana kan abin da yake, saboda menene? Ta san menene cewa amana Allah ya bata. Matsalar a nan shine matsalolin da muka samu, wato fitina na ƙarshen zamani, kamar wanda ka lissafo, ya kawo ga yaran nan sun zo sun shiga cikin wani halin da ana neman yadda za a yi da su. Shine inda aka tsinci kan maganan aikatau. Maganan aikatau sai ya shigo. Wato Malam Rayyan, dukkanmu, idan na ce dukkanmu, I am talking about 90% of modern women. 90% of modern women. I am a working class mace, ni mace ce mai aiki, tun da na gama makaranta nake aiki har yau. Malam Rayyan, duk gidan da ka je a cikin gida 10, gida tara, gida takwas, gida bakwai, za ka tarar da under age yarinya, yarinya mai ƙasa da shekara 13, 4 tana aiki a cikin gida.
Abin takaicin shine ita ce the last to sleep, ita ce ta ƙarshen bacci, ita ce ta farkon tashi.
Da za ta Tashi.
Malam Rayyan, ina da 'ya'ya mata guda uku, ɗaya ta aure, biyu suna tare da ni. Mai shekara 18 da mai shekara 12. Idan ka je ka tarar da su a gida, wai shara ne da wanke-wanke kaɗai za a min, ba fa wani aiki ba ne, ba wani mansion ba ne gidan, amma idan ka ji ina ihu a wannan compound ɗin, za ka ɗartse ina magana ne da runduna ne gaba ɗaya. Mutum biyu kawai. Wace yi shara, wace yi wanke-wanke, na dinga nanata, wataran har sai na haɗa sai na bugi mutum. Wataran na dinga ihu kenan, wannan 'ya'yan A'a, ban ɗauko ba.
To su baki ɗauko musu 'yar aikin ba?
Lokacin da suke ƙanana na ɗauko. Yanzu sun kai munzalin da ba wacce na gaya musu ba zan ɗauki mai aiki ba. Akwai aikin da in ya kama, a'a, akwai aikin da in ya kama zan iya kira a zo a taimaka mu ɗan biya mu yi, amma ni ba ni da mai aiki a gida. Lokacin suna ƙanana tabbas na ɗauko, kuma ni ban taɓa ɗauko yarinya ba, sai dai in ɗauko mata ta zo ta gama abin da take ta tafi. Ba na ce wanda suke ɗauko yara ƙanana sun yi laifi ba, a fahimce ni, I'm a working class woman. Dole ne mu mata yanzu rayuwa ya kasance muna fita aiki, muna da yara, muna buƙatar 'ya'yan nan, amma menene matsalar? Bari in dawo kan nan amanan da Allah ya bamu. Wato mistake da muke yi shine gani muke kamar tun da 'ya'yan nan ba mu muka haife su a cikin mu ba, so what? Ai ƙarshen wata ina biyan ta. Sai ana yi mata abin da kai abin da yasa na ɗauko misalin 'ya'yana. 'Ya'yanmu na cikin mu ba za su iya jure abin da muke saka 'ya'yan aikin nan ba. Ai shi sa na bada misali da yarana. Wanke-wanke da shara, wai kamar yanzu a ce kin fita, ki zo ki tarar an miki wanke, an miki shara, an kin ina. Ai ko suna kan wayan su. Ina bada misali da 'ya'yana ne, duk wacce take uwa in za mu faɗi gaskiya, that is the reality. Mu lokacin mu, mu ne wanda iyaye ba sun ce mu yi ba, muke tashi mu yi.
Kwarai kuwa.
Mahaifiyarka bata ma tashi daga bacci ba, haka gama, in ma ɗumamen tuwo ne, in ma menene, kayi shara, kayi mopping, kayi kaza, kayi kaza. Amma yanzu ke za ki riga su tashi. In kin tashi ma kina ce musu yi kaza, an san bakin dawo ma ki tarar sun ci gabargo. Misali nake bada, ni uwa ce. Amma yaran nan masu aiki fa, Malam Rayyan, da sassafe kafin kowa ya tashi, dole ta nema ta tashi. Aikin da babba zai yi, yarinya nan will do it 10 times more, ita kaɗai. Wata fa za ka tarar tana da baby, amma in za a fita unguwa, wai ta fi ƙarfin ta goyi bebin nan ko ta riƙe bebin nan. Ta gwammace ta ɗaura ma wannan yarinya ƙaraman bayan aikin gida da ta gama. Yaron nan ita za ta kwance mishi diaper, ita za ta wanke diaper baby nan, in ma haɗa abincin yaro ne ita za ta haɗa. Virtually yarinyar nan ita ce uwa ga wannan bebin, ita kanta fa yarinya ce ƙarama.
Tana buƙatar
Wanda tsakani da Allah ita kanta ma fa in kika biye fa, Malam Rayyan, tsarkin jikinta ma sai kin koya mata. Sai kin koya mata. Amma haka za mu je mu ɗauko 'ya'yan nan, we overwork them and then we underpay them. Nawa muke biyan su a wata?
Su yi kuskure a ta azabtar da su.
Nawa muke biyan su a wata tsakani da Allah? Ba wani abu bane wannan. Duk wanda ya san abin da ake kira slavery, in ma ba ku sani ba, ku je ku kalla irin videos ɗin da African Americans, Black Americans ɗin da suke yi yanzu na slaves. Is just exactly, ba shi da bambanci, kawai zamani ne ya canza.
Bauta ce.
Gara lokacin su dama manya ne aka ɗauko daga Afirka, wa'annan 'ya'ya ne jarirai, wata ma ga ta har yanzu sai a nuna maka yaro shekara 14, amma sai ka ganta in ka haɗa ta da 14 ka naka, sai ka ga ai bambancin is clear, saboda dama she's malnourished, ba abincin kirki, so wannan girman babu a jikinta. Sai ka ganta ƴar ƙanƙanuwa, wai ita ce za a bata ta yi aikin kicin, ta yi aikin gyaran gida, ta sannan kuma wai ta kula da yara. Saboda mu menene? We are working class women. Kai, wata ma ba ta aiki, Malam Rayyan, tana zaune a gida. Kawai ta fita ne ta ɗan je shagon ta te wane ne, ta bar majority of aiki ma wannan yarinya mai aiki. Slavery kawai. We are just slave masters da yara. Bambancin na zamani da na yanzu shine na yanzu, whether we like it or not, is worse. Kun san me yasa? Saboda wannan child abuse ne, ba komai ba. Na da tabbas an ɗauke su without their consent, wane ne da sauransu, an raba su da ƙasar su, wane ne. Wannan kuma yara ne da ya kamata a ce suna nan a zaune jikin iyayensu, suna shan warmth, ɗumin iyayensu, su ci abinci, amma a'a, aka katse musu wannan yarantan da wannan rayuwan. Saboda menene laifinsu? Wai suna fama da babu. Mu kuma Allah ya bamu a namu tunani. Ba mu san cewa amana, back to maganar amanan da na yi, wallahi duk wani ɗa da yake ƙarƙashinka, Malam Rayyan, bari in yi tambaya. Idan aka zo fidda kai, yaya ake fidda kai a gida?
Duk wanda kake ci da ko ba kai ka haife shi ba.
Na gode. Mai aikin nan ta kasance tana cikin wanda za ka yi mata fidda kai ko ba ta ciki? Which means tana ƙarƙashin ka.
Tana ciki.
Which means tana ƙarƙashin amanan ku. To me yasa ita ake subjugating ɗinta to maltreatment? Wallahi Malam Rayyan, wani abun in ka ga abin da emotional abuse, zagi, tsangwama. Na ba da misali da 'ya'yana. Za fa ki ce a share nan, a goge miki nan, sai a gogoge nan, a bar miki nan inda dai ido zai gani. To inda mai aiki ne za ta yi wannan mistake, Za ta goge, a dawo kuma a ce bai fita ba, in aka ɗan ga ɗan stain a sa ta ta goge nan, in na duka ne a dake ta.
Ta bani. To a ƙa'idar ɗaukan aiki akwai duka ne?
Ai ba za a bari a faɗa ba. Ai abin da yake faruwa, kaga shi talaucin nan, ya Allah muna roƙonka ka tsare mu, ka kare mu daga sharrin talauci.
Amin.
Ai su da sun shigo sun ga gida da tiles, sun ga babban gida, ai an wuce komai. Tunda su a nasu tunani, ai in dai akwai wannan shine kawai, ai za ta ci mai kyau, za ta sha mai kyau. Kuma maganan gaskiya, inda ta baro babu abincin.
Haka ne.
Malam Rayyan, abinci wannan, yunwa wannan masifa ne.
Yunwa a masifa ce.
Ba abin da ba zai sa ka ka yi saboda yunwa ba. Almajiri ya ce wa yunwa ba ta da hankali, ba ƙarya ba ne.
Ba ƙwarai ko ba ta da hankali kam.
Ba ƙarya ba ne. Yaran nan gashi su ba da yadda za su yi a nasu family, a nasu gidaje, nawo sun zo hannunmu, mu kuma shikenan, saboda mugunta da rashin hankali sai ba wanda muke cin zarafi kamar wa'annan 'ya'ya. To Malam Rayyan, barin kai ka. Babu wanda nake jin haushin shi, nake ɗora mishi 70% of laifin nan kamar shi magidanci.
Wani magidanci?
Magidanci.
Wanda matarsa ta ɗauko aiki?
Wanda matarsa ta ɗauki mai aiki.
To.
Tambayan da zan yi maka a nan shine, idan kana da 'ya of that age, kaddara kai ne ka shiga cikin wannan hali na rayuwa, za ka so ka bara ita ta tafi wajen strangers, total strangers that you don't know, ta je tana aiki?
Baka san su ba, ba dangi iya ba Ba zai yiwu. Wane mutum?
Question number one. Na biyu shine, za ka so in ma halin dole dole Allah ya kiyaye kamar yadda ita wannan 'ya ta zo gidanka, za ka so yadda ake bautar da ita za ka so a yi wa 'yarka? Na uku shine, idan har za ka yi fidda kai da sunan wannan 'ya tana ƙarƙashin ka, to ka sani amanan ka ce. Kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya tambaye ka, tunda duk da ba kai ne ka haife ta ba, amma tana ƙarƙashin ka. Amanan yanzu tunda shi wancan ko ya ƙi ne ko ya kasa ne, Allahu alamu, amma tunda shi wancan bai iya yayi ba, ya dawo hannunka, me kake a kai? Sai ka tarar da mazaje wannan silent culture ɗin, wannan irin kau da kai.
Irin kau da kai ɗin nan, ko in kula.
To wannan masifa ne. Bari in gaya mana, akwai abin da Turawa ke cewa, "What you give back will come back to you. What goes around will come around." What you menene sow, what you reap what you sow.
Shi alhaki ɗan aike ne.
Shi Alhaki ɗan aike ne, zai dawo. Duk wa'annan 'ya'ya da kuke gani masu aikin nan da ake tauye musu haƙƙi, ake musguna musu, it's another way of kuna toshe destiny ɗin 'ya'yanku ne.
To.
Yanzu misali, Malam Rayyan, kai mahaifi ne, ka shigo yanzu kana zuwa, let's say kana da ɗa Muhammad. Muhammad, eh, kai mun jakan nan ɗaki. Muhammad, eh, ɗauko min kaza. Duk wannan aiken da kake mishi, albarka yake samu. Ai kana aikan shi ne, albarka yake samu. Sai ka bar Muhammad yana zaune, dai ka kira Aisha mai aiki, je ki ɗauko min kaza. Albarkan goes to her. It goes to her.
Ko shi kana sa shi ƙara zama malalaci.
Kana ƙara sa shi zama lalaci. Shi yasa idan muka lura, yawanci masu aiki, ko in ce duk wanda suka taso da masu aiki, sai ka tarar da yawanci malalata ne.
Malalata.
Amma masu aikin sai ka tarar ta iya komai a kicin.
Komai.
Ta maka wannan, ta san dabaru da kirsa da hikima.
Ko shi ke juya aka ce mai aiki, miji ya aure mai aiki.
Duk akwai irin wa'annan cases. To ai shi ba mai aiki ya gani ba. Gani yake a feminine woman.
Mata ya gani.
Kuma duk shi namiji gets attracted to anything femininity.
Gaskiya ne.
Halitta ne, whether we like it or not. Shi yasa a kullum nake gaya wa mata, as a modern day woman, wanda dole zaki fita nema da sauransu, financial stability is okay, whatever, wannan dogon turancin, strike a balance. Ki daidaita tsakanin nema da fita aiki da kuma menene aikinki, role ɗinki as a woman in the home. Laraba suka ce menene, rabbatul bait, queen of the home, homemaker. Ke ba wai housewife ba ne, ke sarauniya ce, ke ce mai gyara gida. Duk sarki in bai da mata ba a ganin darajar shi, ba a ganin darajar shi. Duk mulkinsa in dai ba shi da mata, sai ki tarar ba a ganin darajar shi. Mutum zai gina me ake kira mansion, Amma ba za ka ji ana cewa gidan Alhaji wane ba. The moment ya yi aure, sai ka ji an ce bari je gidan Aisha. Ba Aisha ce ta gina ba fa, mijinta ne ya gina. Amma menene? Saboda wannan darajar.
Mu ma mun ɗauki mataki, za mu ce in ka ce za ka gidan wance, za mu ce kar ku ƙara.
Ai sai dai ku faɗa, ba yadda za a yi.
In gina gida a ce gidan wance?
In ka ce ana gidan wane, to sai dai in dangin shi. Amma a hira haka sai dai a ce gidan Aisha. Ba fa Aisha ta gina gida ba.
A dangin shi ma za su ce za mu gidan maman wane.
Na gode. Saboda mene? Darajar wannan auren. Abin da yasa na faɗi haka, mata mu sani mu gane, wallahi wallahi neman kuɗin nan idan muka da fita aiki, idan muka ce zai fi, za mu fifita shi. I'm a working class woman, kullum ina faɗi, ina fita aiki, aure, 'ya'ya duka na yi shi ina cikin makaranta, aiki ina yi shi ina gidan aure, saboda ina magana ne with experience, ba wai ina magana bane don surutu. Wallahi idan ba mu yi striking balance tsakanin rike yaranmu, rike gidajenmu da kuma aikinmu ba, sai ka tarar ita wannan mai aiki na ɗaya stranger ce, total stranger. Yaya tarbiyyanta yake? Wane ne ba ta tarbiyya? Wani imani take da shi? Wani ilimi take? Sai ka zo wai ɗan da ka haifa, wannan amana da Allah ya baka, wai sai ka ɗauko ta ka zo ta aje ta, wai ita ne za ta yi maka wannan role ɗin da ya kamata ki yi a matsayinki na uwa. And the sad part is, ba za ma mu karrama ta mu kula da ita ba, a'a, sai dai mu dinga musguna mata, mu wahalar da ita. Malam Rayyan, gold gare ka, diamond gare ka, ya kake aje shi? Ɓoye shi ake a inda hannu ba zai bata ba. Kai wasu ma banki suke kaiwa safe, amma mu 'ya'yanmu sai mu ɗauko wata stranger da bamu santa ba, ya tarbiyyar ta yake, ƙauyen su ma kila ba wuta ba ruwa, kila masallacin garin su ma guda ɗaya ne, ba su san ma wani ibada ba. Ita ce za ta zo na wai ta ba mu 'ya'yanmu tarbiyya. A haka kuma wai mu riƙa yi mata mugunta, saboda Allah.
Muna tattauna tare da Hajiya Fatima Musa Magaji. Muna kallon batun da ya shafi zamantakewa a arewacin Najeriya, musamman akan abin da ya shafi 'ya'ya da kuma tura su aikatau. Dangane da yanayin yadda iyayen ke tura su da kuma waɗanda suke ɗaukan su a matsayin su yi musu aiki, suke musu wani riko na bambanci tsakaninsu da waɗanda suke ganin akwai bambanci ko na halitta ne ko na matsayi ne da sauransu, ba sa tunanin kowa da yadda Allah ya tsara masa rayuwarsa. Hajiya, idan aka dawo kan irin azabtarwan da ake musu, kila ka ga yarinya an fito da ita, in ka ga wasu, in ka ga jikinta, sai ka dinga tunanin wai ɗan adam ne mata haka? In ka ga abin da aka mata, sai ka yi tsammanin anya wannan idan bulala aka ɗauka ake ta yi mata wannan dukan zai mata haka? Anya wannan ba wani makami aka ɗauka kila aka caccaka ko aka yi ta zanawa ba? Sai ka ga saƙo da lungun jikin yarinya gaba ɗaya ko ina an taɓa shi, an yayyaga shi, an zazzana shi. Ya wannan al'amari yake, ko kuma ce me ke sa, saboda ba zan ce miki wai 100% ko kashi ɗaya ba zan ba maza ba, amma 100% in kika ga ana azabtar da 'yar aiki to mace ce. Ko an yadda ko ba a yarda ba, kowa ya sani, Hajiya na zanki, namiji ba shi da lokacin da zai zo yana azabtar da 'yar aiki. Me yasa ake mata?
Amma he is an enhancer, kamar yadda na faɗa, he is an enabler. Wannan shirin.
Shine shirin da yake
wannan shirin da kuma wannan irin ka zo ka duba, ai Malam Rayyan, gidanka ne.
Haka ne.
Akwai abin da ake kira Na sani.
Amma zafin haihuwa, Hajiya. Kin faɗa.
Zan kai. Instinct ɗinka. Wallahi, the moment you enter this room, the energy around zai nuna maka cewa kai, something is off. Akwai wani abu da is wrong.
At least ma ana zuwa duk ƙarshen wata a ce ba ni kuɗin aikin wance.
Ana Magana.
To kaga yana da kyau ka bincika.
Shi Dole wasu ba su suke biya ba.
Tunda kai zaka biya. Wasu ba su suke biya ba.
Wani zai ce shi Ba, ban ce ki ɗauko ta ba.
Ba zai biya. Amma kika ɗauko ke za ki biya.
saboda haka bana ciki. Amma kullum ina faɗi wa maza, don Allah ku kula. Kai ne magidanci, you are the leader, you are the head, you are the commander in chief.
Wanda kai da zauna a gidanka yake kwana.
Don Allah, don Annabi, ku tsawata wajen yadda ake bautar da 'ya'yan nan. Don Allah, idan kuna yin haka, zai takaita, zai takaita. Back to maganar da kace sai su rika wannan muguntan. Malam Rayyan, tambaya a nan shine, yaro har a yi mishi wannan azabtarwan, bai yi ihu ba ne?
Wallahi.
Bai yi kuka ba ne? Babu kowa ne a cikin gidan da za a ji lokacin da ake ma wannan yaron wannan azabtarwan, wannan yarinyan wannan muguntar? Wanda suke cikin gidan ba su gani ba ne? Ina 'yan uwanta? Ita matar da take wannan muguntan, ko ba komai 'yan uwanta suna zuwa wurinta. Sun ga yadda take azabtar da wannan yarinya da kuma yadda take yi mata, irin yadda take tsangwamanta da sauransu. A cikin dangi da suke zuwa wannan gidan, idan wanda suke zuwa gidan ba su iya facing, don ka san wata idan tana da kuɗi, tana cikin daula, babu wanda ya isa ya mata magana.
Amma ai ko a gulma akwai yara in suka koma ce, "Wallahi anti wance fa yadda take ma mai aikin ta nan kaza kaza."
A wasu masu aiki idan aka yi baki ba a bari su zo saboda kar a ga yanayin da suke ciki.
Ina gaya maka, Malam Rayyan, wallahi in dai wannan abun ne ba zai ɓata ba ne. Dukkanmu yanzu haka wanda suke musguna masu aiki mun sani.
Ko a ko a ce in kika faɗa zan kashe ki.
Ai muna tare A ita ba yarinyar za, ina maganan yanzu 'yan uwan matan da suke zuwa.
Eh, a dole su gani, a sun sani.
Abin da nake magana akai kenan yanzu, ba ai yarinyar ba ta da voice. Ai yanzu ita she's voiceless. Ai ita baiwa ce, ita she's a slave. So ba ta da yanci, ba ta da iko.
Jama'a.
Ita yadda kaga dabba irin yi nan kenan da wannan ya zauna nan, ita ai haka take. So yanzu dangin ita wannan mata ina suke?
Ba tana ba su
Sauran masu aiki duk da tana ba su, ina conscience mu? Jama'an Allah, akwai Allah fa, Allah yana kallon mu fa. Saboda haka wannan silent culture ɗin da nake nufi, makota sun sani idan mata tana musguna mai aikinta, makota sun sani, wallahi mun sani.
Sani.
Ƙawayenta da suke zuwa wurinta mun sani, ƴan uwanta da ƴan uwan mijin sun sani.
Mijinta, kwarai.
Wannan shiru da muke yi na a ai ba ruwa na a wani ai baka suka mata magana ba, to yana engulfing ɗinmu. Bari in dawo magana da malamai suka ce mu zai mamaye mu.
Zai ta mamaye mutane.
Malamai suka ce an koya mana yadda za a yi hani ga Mummuna.
mummunan aiki.
Voice it out, voice, speak against it, kai magana saboda a daina, ko kuma kai amfani da ƙarfinka ko dukiyanka, inda kuma aka ce mafi idan kuma ba za ka iya ba, ka kyamace shi, wanda shine mafi rauni a cikinsu.
Sai ka
Unfortunately duka hudun ba ma yi.
Duka an watsas.
Duka hudun ba ma yi. Sai ka tar da an kasa mata magana because ita mai kuɗi ce, tana da arziki, tana da daula, amma sai ka ga ba mu kiyamaci abin da take ba. Amma yau inda tana mu yanzu wannan, yanzu misali, ai abu ne da ya faru cikin satin nan, yarinya ai karama aka nuna ta ji jikinta kamar ƙuna ne, makami ne.
Wanda ya ta yawa a social media Ji yatsunta ma da suka lallan
Ga Allahu a'lamu Allah, amma yarinya dai kai ka san an azabtar da ita azaba ba kaɗan ba. To tambayan anan shine, ina mutanen da suke around da take wannan abu? Kuma da yarinyar nan take jinya, ai an kai ta, let's say, chemist, in ma ba a kai ta asibiti ba. Sa'an nan kuma let's say an kawo doctor misali ko nurse, let's say a gida ne ta zo ta yi mata. Muna fada waya yanzu, Malam Rayan, ko faɗa mutane suke yanzu a hanya, ba a zama a raba su, za a yi recording a waya. Me ya hana wannan doctor da ya treating yarinyar nan, wannan nurse da ta duba yarinyar nan, wannan pharmacy da aka kai yarinyar nan, wannan asibiti da aka kai yarinyar nan, me ya hana su fito da maganan a lokacin da yake ɗanyensa? Kaga wannan silent culture da nake magana akai, wannan rashin hani ga mummunan. Ai a lokacin in ma gani kake matar tafi ƙarfin ka, video za ka yi kawai kai posting, ko ka tura ma irin bloggers ɗin nan ko wane ne, ka ba su information, kai hiding, ka ce gashi police su je su bincika.
Kawai, tunda kai ba
Amma aka yi shiru sai da yarinyar nan ta gama jinya, ta gama wahala, aka ma according to story ta azabtu. In ta nawa kenan aka kashe a irin wannan hali, Malam Rayyan?
Ta wasu za su ga kawai ma sun yi ba da za ku yi da su.
Nawa aka kashe?
Shine akwai masu mutuwa.
Malam Rayyan, wallahi ƙarya ne mutum kaga ya ce ba yadda za a yi da shi. Wai akwai wani karin magana da aka ce ba a gagararre Sai bararre.
sai bararre.
Ƙarya ne. Duk yadda mutum yake, duk yadda mutum yake, yau ina Fir'auna? Ƙarshen dai wanda ya ma kira kansa shi Allah, Allah bai mana misali da shi ba, bare wata da take ganin suna da wani mukami da dududu mukamin nan in dai a Najeriya ne shekara 2, 3, 4, 8, 10.
Wancan,
Shekara 10 nan a yadda muke zamanin yanzu nan fa, ka duba ka gani, Malam Rayyan, yanzu ne fa lafiya ya wuce.
Zai zo ya wuce.
Yau ina suke? Akwai gwamnonin da yanzu idan ka tsaya a jihohinka ka kira sunayensu, kai ne a matsayin ka kila dan media zaka san su, wallahi akwai wanda ya manta da shi.
Gaskiya ne.
Ya riga ya wuce. Bare wai wata wai da za ta kira kanta wai ita matan wani. Duk wani sarki da yake ansa sunan shi sarki a Najeriya nan, gaya mu wanda ba a yi shi da kwarjinin shi da wane ne ya sauko ba. Wane ne shi? Wane ne su? Nawa ne mu lokacin da muke yara, idan sarkin garinmu zai wuce, lokacin Shehu of Borno, haka za mu fito mu tsaya a layi, irin in zai wuce, in ya wuce a limon shi nan muna jin daɗi, muna mishi waiwaya. Yaushe ne na wuce, ina jin wani sarki ne, kan faɗi sunan shi, na wuce, wallahi ba wanda ya juya ma ya kalle shi, ba a juya ma an kalle shi ba. Kwarjinin babu shi yanzu. What I'm saying is komai yana da lokaci.
Komai da lokacinsa.
Wallahi tallahi, shirun nan da muke yi a matsayinmu na 'yan uwa, a matsayinmu na makota, society, shi yake daɗa jawo Wannan hali na mugunta, duk wani mugu, ko kaga kishiya tana azabtar da kishiyarta, ko kaga kishiya tana azabtar da 'ya'yan kishiya. Akwai misalai iri-iri, ba na ce akwai kishiyoyi masu kula da 'ya'yan kishiyansu. Da Allah a yi haƙuri da ni, a fahimce ni, na san how sensitive we are when it comes to irin wannan issue. Misali nake ba da, ko ka tarar da 'ya'yan riko ne, 'ya'ya ne wanda kila iyaye sun rasu, dangi an kawo wannan gidan, ka ga mace ta ƙi, ta ƙi, ta ƙi, ta azabtar da su. To wallahi alhakin 'ya'yan nan shine sai kaga yayi blocking destiny din 'ya'yanki.
Kwarai kuwa.
Ke 'ya'yanki, ba na ce ba za su zama abin da za su zama ba, Allah shi ke ba da, amma wayannan 'ya'ya idan kika shuka alheri a gare su zaki girba, in kika shuka sharri shi ma zaki girba. Allah dai ya sa mu dace.
Amin summa amin. Hajiya, a ƙarshe, saboda yanayin lokaci, ban san ko akwai kira da zaki na ganin ƙila na je na haifi 'ya'yan ga kai, ai ba zan iya ɗawainiya da su ba, zan kai su kawai aikatau ne da sauransu, ƙila can za a fi samun sauƙi idan 'ya'ya mata ne, wasu in maza ne sai in ce bari in tura su almajiranci. Da kuma irin yanayin yadda waɗanda suka ko kuma suke riƙe da waɗannan 'ya'yan suke musu irin wannan riƙon ba, a gurguje cikin minti 1, 2.
To a gaskiya
Da kuma hukuma da in ta ga irin wannan wani lokaci ita ma sai ta yi halin ko in kulan ka ji tsit.
To a gaskiya ya kamata mu yi more of awareness to mutane.
Wayar da kai.
Wayar da kai. Idan ka lura, wayannan 'ya'ya da ake kawo su aikatau, yawanci 'ya'ya ne da ake kawo su daga ƙauyuka haka, a kawo su cikin birni. So let's go back to the parents. Na farko a yi musu awareness cewa wayannan 'ya'ya ba mallaka ba ne, hakki ne daga Allah.
Hakki ne, Kwarai kuwa.
So su san ma waye shi Allah subhanahu wataala, wane ne ya baka wannan hakkin, me ya kamata ka yi, abinci, ci da sha da sauran. So ba wai dan baka da shi ka ce oho ba, a'a, zai tambaye ka, hakkinka ne. So sai an koya musu wannan amfani da kamar rediyo, amfani da kuma a traditional rulers mu, da kuma wayannan 'yan siyasa da suke zuwa wuraren su je suna neman vote din su. Dole irin kamar matan su da suke zuwa su yi musu me ake kira campaign, ai su ma in suka je musu campaign, ku ringa nuna musu mahimmancin ya, ko da yake su suna jin daɗi ma because yawan 'ya'yan ma ana musu zaɓe. I'm not even supposed to use wannan 'yan siyasa as example, but dai abin da nake so a gane cewa muna da hakki na wayar da kan wa'annan mutane na ganin cewa wa'annan 'ya'ya hakki ne a kansu. Wa'annan kenan. So idan suka san da maganar hakki, za su yi taka tsantsan kamar yadda na faɗi wajen maganar haiho su. Na biyu, ya zama dole akwai regulatory bodies on tallan maganin nan da ake yi. Wannan ba wani abu ba ne illa shashanci da rashin tarbiyya. Yarabawa ba su da masu tallan magani ne, ko Inyamurai ne ba su da tallan magani? Sai mu malam Bahaushe zai ka tarar da speaker fa, wani ana idar da sallan asuba fa zai ka tarar, ya ka ɗauka ma wa'azi ne, ashe wai yana tallan magani da sauransu. Saboda haka gwamnati ya kamata ta tashi tsaye kan maganan magani na. Duk wanda yake son ya sayi maganin, ai akwai shaguna, su je gurin, amma a ringa publicizing ɗin shi ba tare da irin an nuna an san ma da mahimmancin yara ba, a daina wannan. Na uku kuma, kaga maganan, let's say kamar su hukumomi in charge of irin social welfare da su NAPTIP da sauransu, dole fa sai kun yi aikin ku da gaske fa. Dole ne. Wani ma yanzu bai ma san akwai wani abu NAPTIP, bai ma san akwai wani abu ne social, bai ma sani ba. Ba na ce ba ku aikin ku ba, amma dole ne Sai kun fito, ku fito gidan TV, ku fito gidan rediyo, kuna yi, na sani ina dan jin program din daɗe, amma ku fito ku wayar da kai, saboda idan mutane suka san da irin ku, idan suka ga inda ake musguna ma irin wa'annan 'ya'ya, Malam Rayyan, da gudu za a ɗauki maybe emergency number a kira a ce to fa ga gida kaza, wuri kaza, Ga abin da ake ma yara.
Amma sai an wayar da kai za a san da su. Ana kaza.
Amma ba a san da ku ba, ke dai ku zauna kawai. Ban san, ni ba ma san inda office su yake ba. Misali nake so ba da, ba na ce ba ku aiki ba, but we need to see more of this. Na ƙarshe, na kusa da ƙarshe dai, Malam Rayyan, dukkanmu mu sani cewa Allah sai ya tambaye mu, ko kai ka haifa ko ba kai ka haifa ba, Allah sai ya tambaye mu. Wayannan 'ya'ya da suke ƙarƙashin mu, idan kin san ba za ki iya ba, mai data garin su, ki sayi gadget ko ki ɗauko manyan mata da suke da wayo su yi miki aiki su tafi. Na ƙarshe, a Malam Rayyan, zan yi kira da babban murya. Duk macen da ta san mijinta ko gwamna ne, kansila ne, chairman ne, senator ne, House of Representative ne, wato women married to men in authority, wallahi kuna da babban dama da za ku taimaki wa'annan mata da yara.
Ku riƙa irin programs da tallafi tallafi, musamman tallafi na menene, jari. Wallahi wata dududu jarin da take nema bai taka kara ya karya ba. Gawayi za ta sayar, awara za ta sayar, waina za ta sayar, ba abun kirki ba. Matan nan akwai su birjik. Yanzu ni yau in kika ce kina son 1000, zan kawo miki su 1000 wannan, in kina so zan kawo miki su. Ki bi su ki ba su jarin nan. Idan uwa tana da jari, tana da yi, Malam Rayyan, yaranta ba za su je ko ina a gabanta ba. Idan waina take sayarwa, wannan yarta za ta yi, za ta sayar da gawayi a gefe, wannan za ta sayar da kunun aya, wannan za ta sayar da soɓo. Haka za ka ga sun tallafa ma juna. Amma uwa ba ta da jari, dole dole ta ba da 'ya'yan nan su tafi aikatau. Saboda haka ina kira ga matan nan, don Allah, ba na ce kar ku sa gwalagwale ba, ba na ce kar ku ɗora sufa ba. Sa gwal da daɗi, ɗora sufa da daɗi, amma ba abin da ya fi daɗi ka ga kaman ka tallafa wa naka, ka taimaki naka, ka cire shi daga cikin hali. Saboda shi wannan Allah kake bawa bashi, kuma Allah zai biya ka ranar gobe kiyama. Allah dai ya taimake mu, Allah ya ba mu iko.
Madalla, amin summa amin. Mun tattauna tare da Hajiya Fatsuma Musa Magaji dangane da abin da ya shafi zamantakewa na kuma irin yanayin abubuwan da suke faruwa na aikatau a arewacin Najeriya. A madadin kowa da kowa, sunana Rayyan Musa Lele nake cewa Hajiya, da fatan za a koma gida lafiya. Muna godiya, sai mun sake kwankwasa ƙofa.
Amin ya rab, insha Allah.